Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da za mu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, shekaru 5 bayan an sace 'yan matan Chibok da kuma 'yan matan Dapchi a makarantun kwanan mata, shin kun gamsu da azamar da gwamnati ke yi don ceto 'yan matan? Amsar mu ta farko ta fito ne daga Awal Abdullahi, ya ce, to Najeriya Allah ya sawaƙe. Sai kuma amsar Abubakar Modi Safe, inda shi kuma ya ce, tabbas gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari matuƙa da gaske idan har aka kwatanta ta da gwamnatin da ta da ta gabata. Sai kuma amsar Mubarak Aliyu Banga, shi kuma ya ce, a'a, gaskiya mu al'ummar Najeriya ba mu gamsu da yadda gwamnatin Najeriya ke gwagwarmayar kwato waɗannan yaran ba. To sai kuma amsan Aliyu Bulama Dambuwa, inda ya ce, a'a, a gaskiya gwamnati ba ta yi wani abin a zo a gani ba game da dalilin da aka sace yara a Chibok. To sai kuma amsar Lawal Muhammadu Hakimi, shi kuma ya ce, 'yan matan Chibok da na Dapchi ba su kaɗai ba ne mutane waɗanda masu garkuwa da mutane suka sace. Menene makomar sauransu?
Haka yake. Yanzu kuma sai zangon shakatawar Taskar VOA, wato Casu. A wani biki da aka saba gudanarwa shekara-shekara a Ghana, ana amfani da wannan kafa wajen raya al'adun yammacin Afirka da ma kaɗe-kaɗenta. Mawaƙa da masu sauran masu fasaha suna amfani da fasaharsu wajen ba da labarin yadda rayuwa take gudana a Ghana, inda suke amfani da harshensu da al'adunsu na gargajiya cikin waƙa, da suturu na ƙawa da ma salon waƙoƙin hip hop. Ga fasarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka Stacey Knott.
Salon waƙoƙin zamani na hip hop ya samu asali ne daga Amurka, amma kuma ya zama ruwan dare gama duniya, kuma Ghana ma ba a barta a baya ba. Raye-rayen karya jiki wato breakdance, waƙoƙin rap da kaɗe-kaɗen zamani masu tashi da fasahohin zane-zane suna nuna irin tasirin da salon waƙoƙin hip hop da kuma yadda ake duban su a Ghana. Salam Atipo, darekta ne a kamfanin Yoyo Tins wanda aka kafa domin bunƙasa sha'anin salon waƙoƙin hip hop a nahiyar Afirka, kuma ɗaya daga cikin manyan masu shirya wannan bikin hip hop na shekara-shekara na Ghana.
An samu sauye-sauye da dama, yayin da wasu ke kiransa hip hop na Afirka, wasu su ce Afro trap. Hakika ƙasar Amurka na yin tasiri a kaɗe-kaɗen, to amma akwai wani ɓangare da ke ƙoƙarin cusa al'adun da muke da su a nan cikin tsarin na hip hop. Don haka lamarin yana da ɓangarori daban-daban.
Hip hop, and so it has different forms.
Atipo ya bayyana cewa an samu ci gaba a fannin salon hip hop a Ghana daga lokacin da ake shigo da kaset-kaset daga Amurka har ya zuwa yanzu da mawaƙa yin waƙoƙin rap a cikin harsunansu domin ba da labarinsu. Bikin waƙe-waƙen hip hop na Ghana a bana ya mai da hankali ne akan rawa. Wata mai rawa 'yar ƙasar Kamaru, Onela Chinjo, ta bayyana yadda kiɗa da rawa da ma tufafin gargajiya na nahiyar Afirka suka yi tasiri ga mawaƙan Amurka.
Abin da ake buƙata shine fahimtar al'adun biyu, sai kuma iya bambance wannan ne na Afirka, wannan kuma na Amurka. Saboda haka, ba a ɓangaren mu ne kawai ake samun wannan tasirin ba. Haka kuma su ma a nasu ɓangare, domin kuwa na yi amanna cewa an tabbatar da dukkan al'adun biyu suna da muhimmanci, don haka aka haɗa su.
Mawaƙi Kingsley Kofi Defar ya ce har yanzu sha'anin waƙe-waƙen hip hop na da sauran aiki a ƙasar Ghana, musamman a fannin zane-zane. Ya bayyana yadda ya nemi wani shagon fasahar zane da su shigo da kalolin fentin zane-zane a ƙasar Ghana karon farko domin gudanar da zanen taswirar tituna.
Yanzu dai lamarin bai yawaita ba, to amma da sannu mutane na fahimtar wannan salon, kuma mai yiwuwa zuwa baɗi za a rungume shi sosai.
Masu shirya bikin sun ce bukukuwan na gaba za su mai da hankali akan bangarori daban-daban na hip hop domin karrama waɗanda ke cikin sana'ar da kuma ƙarfafa wasu gwiwa domin su ma su shigo a dama da su a wannan tsarin na hip hop na cikin gida da ƙasar Ghana za ta baiwa duniya.